Abin da Kawu ya duk danginsa a siyasa babu wanda suka irinsa. Kawu Sumaila jarumi ne, kuma duk mutumin da ya ce zai taɓa mutuncin Kawu Sumaila, na rantse da Allah yanzu ne za a yi mutuwar kaskon da ba a yi bazance ne. Hisa Sanata Barau Jibrin Maliya da Kawu, billahi lazi la ilaha illa huwa, da kane ne. Hisa siyasa su za ta ci gaba.
Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, wannan fa maganar da ya ta a datsa Kano gida biyu, ba ya yi ta ne da yawun jam'iyya ba, ya yi ta ne a ɗin kansa. Kuma wannan maganar babu wani wanda yake buƙatar ci gaban jihar Kano da zai fito ya ce baya tare da Kawu.
Ai kamata a ringa tuna baya, mu muka sadaukar da ranmu da rayuwarmu akan wannan tsarin na mai girma gwamnan jihar Kano, ba dare ba safiya. Kamata ya a ce mu ma dan yafa mana mu ji abin da ake, domin mu san ana dimokuraɗiyya, mu tabbatar cewa muna gwamnati.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, za mu fara da gabatar da kai.
Alhaji Mutawu Sani Shehu Dumurmur, Najeriya International African Kwankwasiya.
An ce a kanan ma fama kake, ballantana international.
Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin APC baki ɗaya na arewacin Najeriya.
Injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga, sarkin yaƙin kare Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
To, yau bari mu fara da ɗan Dumurmuri, tunda wancan satin shi muka jiyo yana ihu yana koke-koke. To, ɗan Dumurmuri, wannan karan a ina ka kwana ne?
To, alhamdulillahi rabbil alamina, yau ga ni'ima ta sauka, ana ruwan sama a birnin Kano. Na zo in yi wa haziƙin gwamna godiya, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba, ka tabbatar min da cewa ɗan halak ne kai, kuma ka tabbatar min da cewa Kwankwasiya a cikin ta aka halicce ni, domin mai girma gwamna ka ba da umarni Shehu Wadasa Gaji, ka ba da umarni PPS ɗinka, ka ba da umarni wannan wajen mutum tara. Har yanzu mai girma gwamna sun kyala da kai, ba su kai ni ba, sako bai zo ba. Amma zan yaba wa Salisu Kosawa bisa yadda ya jimurci lamarina, ya ce za a da mai girma gwamna. Ai kamata a ringa tuna baya, mu muka sadaukar da ranmu da rayuwarmu akan wannan tsarin na mai girma gwamnan jihar Kano, ba dare ba safiya. Kamata ya a ce mu ma dan yafa mana mu ji abin da ake, domin mu san ana dimokuraɗiyya, mu tabbatar cewa muna gwamnati.
An ce fa a NNPP ɗin nan fa da sallah fa har rago aka baka banda kayan abinci.
To, na rantse da hurmatud dini wal Qur'an, na rantse da ubangijin Annabi Musa da Isa da Haruna, idan ka ɗauke Ogan Ɓoye, ka ɗauke Tijjani Gandu, ba wanda na amfana duk Kwankwasiya. Kuma ina buƙatar tallafin nan, na daina ɓoye abin da yake raina, na fito na ga juna mai girma gwamna ɗan halak ne kai, ni ma a taimake in ji daɗi.
Gidanka na cikin gari ba?
Gidana tun yaushe na siyar.
Ka fita wai kai ma?
Eh mana.
Tallafin bai ƙaraso ba yanzu?
Baba sanata, ai ina nan, baba sanata, ina nan.
Dan Kuda, an ce fa ƙasar nan fa gaba ɗaya fa ku ne kuka hargitsa ta gaba ɗaya, ba zancen komai, kuna ikirarin cewa ku kuke da kaza, ku kuke da kaza, amma an ce tallafin ma da ake kawowa iku iku ake rabawa.
Yau raina a ɓace, na ji wani SA da na fihi albashi, SN da nake ni ma'aikacin federal government ba ma'aikacin state government ba, na ga zai taɓa mutunci mai girma Kawu Sumaila. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Kawu Sumaila ko ina ji ko baya so, wayanda suka ɗaure mai gindi a siyasa ma Kawu ya fi ƙarfin su, domin Kawu Sumaila shine ya fitar da arewacin Najeriya, fitar da Najeriya da kangin masifa. Lokacin da aka kulle local government, saka yi musu, aka kurka su a kurkuku shekaru aru aru, Kawu Sumaila ya je ya balle fasa kuka a majalisa, ice a dawo da local government a tsarin su, aka da su, kuma i kai koke a datsa Kano gida biyu. To uku muke nema a raba ta, ba ma gida biyu ba. Idan kai in ka fito kamsila ba za ka ci ba, idan kai in ka fito dan majalisa ba kai saka ci ba. Kawu Sumaila ba sa'an ka ba ne, Kawu Sumaila sa'an mai gidanka ne a siyasa, ya san karin siyasa da aka yi, domin babu wani SA da yake a state government, wani SA da yake ganin cewa na fi albashi. Wannan ni ma'aikacin federal government ne.
Yaushe ka zama ma'aikacin federal?
SA ne na Sanata Barau Jibrin Maliya na musamman.
An ce fa a bakinka kaɗai ake jin wannan SA.
Ni ba mutumin da ya isa ya taba min mutuncin Kawu Sumaila. Na rantse da Allah, da ka taba Kawu Sumaila sai ka taba sanata mai gida na man ƙyale ka, sai na san sanata ya fi ƙarfin ka, fi tunanin ka.
Ko dai maganar da ake cewa akwai ta a ƙasa ne, kishin kishin din cewa tsalle ka fara ƙoƙarin
Babu magana tsalle da Allah. A raba Kano gida uku, akwai Bichi State, a Gari, akwai Gari State, akwai Tigari State, akwai Kano State. Ko kuna so ko ba kwa so, ina son gaya muku Gari ɗin nan za ta tabbata, kuma ina son gaya muku wannan Tigari za ta tabbata, ko mutane sai da ko ka da. Kuma ɗaya ka jin gaya maka, in dai Kawu Sumaila da Sanata Barau Jibrin Maliya ne a jihar Kano, billahi lazi la ilaha illa ruwan Jakara ne.
Ba guda uku muke da su a Kano ba?
Guda uku ni ban san wannan ba, amma na san Kawu, na san Sanata Barau Jibrin Maliya, domin Kawu mai kishi ne, Kawu mutumin kirki ne. Abin da Kawu ya duk danginsa a siyasa babu wanda suka irinsa. Kawu Sumaila jarumi ne, kuma duk mutumin da ya ce zai taɓa mutuncin Kawu Sumaila, na rantse da Allah yanzu ne za a yi mutuwar kaskon da ba a yi bazance ne, yanzu za a yi Barin makauniya, yanzu za a barin bebe a mota, yanzu za a yi hadarin jirgin sama da hadarin jirgin ƙasa. A tabbata a siyasa babu wanda ya sai taɓa Kawu Sumaila Sanata Barau, mu ƙyale kowa ya shi.
Injiniya, yau an gano ka kamar ranka a ɓaci, me yake faruwa ne? Me yake so sama rai ne?
To, muna gode wa Allah. Mu idan ka ga ran mu a ɓaci, muna magana ne akan abin da ya fito ike addabar al'ummar Najeriya, musamman wannan tsadar rayuwa da jam'iyyar APC ta zo ta kakaba wa al'ummar Najeriya abubuwan da ba za su iya ba. Ina so na faɗa wa mai girma Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na san cewar duk lalacewar ka akan kujerar gwamnati, ka fi shugaban da ya aje wannan kujerar ya ajiye ta ya ƙara gaba, domin kai ne shugaban da aka fito aka roƙe ka aka ce talaka ina cikin yunwa. A haka ka fito ka lissafa abubuwa 48, ka ce za ka sahale a shigo da su ƙasar nan. Aka samu wanda ba sa kishin al'ummar Najeriya da sunan su ne masu kamfanonuwan abinci, suka ce shigo da abinci ƙasar nan zai haifa musu da matsala. Haka zalika, mai girma shugaban ƙasa, kai ne shugaban ƙasar da ka zo ka ɗauki naira 50,000 50,000 kake danƙa wa al'ummar Najeriya. Mai girma Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk mutanen nan da masu kamfanonuwan abinci da mutanen nan da ake kiransu da sunan ƙungiyar manoma, ka daina karɓar bukatunsu. Ƙungiyar manoman nan ba ita ce ta zo ta ɗauki ƙuri'a ta baka ba, al'ummar Najeriya da kake mulka su suka ɗauki ƙuri'a suka ɗauko suka baka. Ina so na ja kunnen ɗan ƙuda, babu ruwanka da rigimar da ta fito ta shafi cikin jam'iyyar mu. Rigimar mu a cikin mu take, kuma mu ne za mu kawo ƙarshen ta. Ina so na ga mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso shawara, billahi allazi la ilaha illa huwa, jam'iyyar NNPP ta gode wa Allah da Allah ya kawo sanata lamba 1 a Najeriya ya fito daga cikinta. Jam'iyyar NNPP ta gode wa Allah da wannan halin da masifar da local government take ciki a Najeriya, da za a ce sanatan da zai fito ya fatali da irin wannan tsarin wanda yake ba daidai ba ake yi. Kamata ya ce mu ji daɗi da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ne ya wannan abun. Ragowar sanatocin da suke a cikin jam'iyyu, wani sanata kaga ya tashi yana damuwa da halin da al'ummar Najeriya take ciki? A babban abin da zai sa mu zo mai farin ciki, idan aka ji wani kuduri mai kyau, idan aka ce dan jam'iyyar NNPP ne wannan abin, kamata yayi mu zo mu dafa masa, mai murna, mai farin ciki. Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya auna ya ga cewar idan ka duba a cikin wasu state-state da take a cikin faɗin Najeriya nan, wani state din gaba ɗaya local government ɗinsa ba ta wuce guda takwas ba. Amma ka duba fa, jihar Kano tana ɗauke da local government guda 44. Wannan ta sa wani local government ɗin ma ba sa iya samun doroman dimokuraɗiyya da gwamnoninsu suke yi. Wannan ta sa a ƙoƙarin Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila na ganin cewar al'ummar jihar Kano sun mori gwamnati, al'ummar jihar Kano sun san cewar ana dimokuraɗiyya, ya kawo wannan ƙuduri. Kuma duk abin da za a fito a ce muna tare da mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kana magana cewa shi kadai ne kamar yake kai kudure-kudure, duk kudure-kuduren da sauran 'yan majalisun suke kaiwa duk ba ku ɗauke su a uzurin ƙudurorin ci gaba ba. Sannan kuma ka yi magana cewa ɗan ƙuda ya aje muku zancen jam'iyyar ku, ya daina shigowa cikin rigimar jam'iyyar ku. Ba ka ganin cewa idan mutum ya yi abin da ya dace ko ya abin da ya kamata, dan an yaba masa ba laifi ba ne ba?
To, mai bunu a gindi, mai ake cewa, mai bunu a jikinsa yana gudun mu kai gobara ne. Iya fitinar da take a cikin jam'iyyar APC ma suka rasa yadda za su yi da al'ummar da suka fito suke mulka ta ishe su. Maganar Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, na rantse maka da girman Allah, din Najeriya ba a tab kai bari ka ji. Ina so na faɗa wa mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso, duk mutumin da Allah ya azurta shi da ilimin addini da na Arabiya, duk mutumin da Allah ya azurta shi da ilimin da zai iya zama a cikin masallaci ya tafsiri, idan ya hango wani abin da zai fito ya tallafa al'ummar Najeriya, ba zai taɓa cewa yana jira wani ya fito ya bashi umarni ba. Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, wannan fa maganar da ya ta a datsa Kano gida biyu, ba ya yi ta ne da yawun jam'iyya ba, ya yi ta ne a ɗin kansa. Kuma wannan maganar babu wani wanda yake buƙatar ci gaban jihar Kano da zai fito ya ce baya tare da Kawu.
Wai dama ba amfanin 'yan majalisun ba ne ba aka yayyanka su ɓangare ɓangare da yawa domin su samar da ci gaba a lungu da saƙon na jihohi? Ba ganin cewa wannan shi yake taimakawa jam'iyyu?
Na faɗa maka, jihar Kano an bar mu baya. Babban abin da ya kawo wannan matsalolin da suka fito suke faruwa, na faɗa maka local government guda 44 muke da ita. Wannan tasa duk yadda gwamnoninmu na jihar Kano suka kai da ƙoƙari, wani ɓangaren ma ba su san cewar ana yin gwamnati ba. In dai har yin hakan zai sa talakawa su fita daga kangin da suke ciki, wajibi ne a gaggauta datsa Kano ko da gida huɗu ne.
Dan kuda, ka ji batun da injiniya yake yi, ya ce wai kai ma ka ji da kashin da yake gindinka, ba wai ka je kana shiga jam'iyyar su kana yaba musu abin da suka yi ba.
To ai bai san mutuncinsa ba, bai san darajar kansa ba. Ni da na san mutunci na shago a gidan Sanata Barau Jibrin Male. Sanata Barau Jibrin Male shine mutumin da yake zuwa local government 13 da yake wakilta, ike raba musu abin arziki. Sanata Barau Jibrin Male shine mutumin da ya raba taki wanda babu wani sanata da ya taba irinsa. Sanata Barau Jibrin Male shine yake raba ofa 100% kowane local government. Sanata Barau Jibrin Male shine yake raba titi lungu da sako yake.
Me kake so ka ce ne?
Ina son ƙara gaya masa shine shi abin da bai sani ba shine mu mutum in yi abin arziki sai mun faɗa. Shi abin da bai sani ba.
Yanzu kana lissafa wannan aikace aikacen na sanata, kuma ɗazu kana magana cewa babu ya Kawu Sumaila.
A ɓangaren kawo akwai abin da mutum ya ka ci gaba ɓangaren raba jiha, dole mu magana. Babu wani mutumin da ko kamsila ya fito ba za a zaɓe shi ba.
Kenan kana so ka ce ya fi naka ubangiji?
Ya kake wannan haka suke da Sanata Barau da shi. Ina gaya maka mu duk abin da i Kawu Sumaila hiya Sanata Barau hisa Sanata Barau Jibrin Maliya aikin da Sanata Barau a to kuma shikenan addinin su ba ɗaya ba, ai addinin su ɗaya.
jam'iyyar su ba ɗaya ba.
Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne mai zuciya wanda yake taimakon mutanen jihar, wanda yake wa mutanen Kano abin da ya kamata. Sanata Barau Jibrin Maliya ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane. Shi yasa Sanata Barau Jibrin Maliya zama arewacin Najeriya babu kamar sa. Kuma tsaya ka jin gaya maka, idan ba magana ake ta aiki da gogewa ba, Sanata Barau Jibrin Maliya nan shi ne mutumin da kullum ya taya aiki magana aiki akan arewacin Najeriya. Haka Kawu Sumaila akan arewacin Najeriya.
Wai Amma suna cewa fa an daɗe ba a jiyo ya kai motion ba.
Wa shi wa kenan?
Sanata.
To waye ba shine mai buga guduma? Kai yanzu mai buga guduma ka isa ka ce bai kai motion ba? Shi Sanata Barau Jibrin Male buga guduma ike duk abin da aka masa. Shi sa Kawu mai girma Kawu Sumaila da ya kama maganar, akwai maganar tagari tagari ɗin nan, ina zuwa sanata zai dake ta. Ita ma mu ma Sanata Barau Jibrin ma zai shiga da takardarsa, ma'ana a kawo abin da ake cewa Gari State. Shi sa Sanata Barau Jibrin Male da Kawu, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kane ne. Shi sa siyasa su za ta ci gaba. Dan mutumin da izo dan wani dan a tare a tare a buge wanda kansila bai sai ya ci ba a jihar Kano, bai isa zo mana wannan mutumin. Ai abin da yasa ba zan kula shi ba, ba zan daga tashi ba, mutum ne wanda bai ma san mutuncin kansa ba. Jiya ina son tabbatar maka abinci, rabon abinci ake sadaka abinci ba ije bulayi kana dan Kwankwasiya, ni kuma ni nake sayawa dan Kwankwasiya abinci, ni nake ba sa abin da ya dace.
Taɓa gano ka fa a Saudiya fa kana can kana karɓar sabil.
Ai ni zaka jin gaya maka, a Saudiya zaka jin gaya maka, ni ina da bidiyon da ɗan majalisar su na jiha ike bin layin sabil, ni kuma na fi ƙarfin bulayin sabil.
A kai ma fa an ce an ɗauko naka.
Tsaya ka jin gaya maka, wa da konawa magana ake ta 'yan siyasar da aka kai su aka yi musu kisan mummuke. Yan wannan jam'iyyar ta kayan gwari, shi wanda ya fito yake ta wannan babatan talauci ne fa nawa. Wallahi azimin albahi na fi nashi. Ni ina son gaya maka, ni da nake SLA na wa SLA ne na deputy senate president 17.
Kai ma fa SM fa an ce a bakin ka kaɗai ake jin ta, ba a taɓa jiyo ta ba.
Gaya maka gaskiya.
Dan dimurmur. Ya batun siyasar Kano ta tsakiya ne?
Kano ta tsakiya, mai girma Sanata Alhaji Muhammadu Rufa'i Sani Hanga iya cikin ƙoshin lafiya kuma iya ta yin abubuwan alheri. Amma ba ina so in tabbatar maka da mai girma sanatan Kano ta Arewa ta tsakiya, haka ake dan juma ne da dan jummai, gabaki ɗayansu mutane masu kawo ci gaba. Domin akwai wani ɗan siyasa iyanan ya barko a jihar Kano, wai ana ce mata tumfafi. Tumfafin nan sai taimakon mutane yake, iya danna musu kayan aiki, iya ba su taki. Wallahi sai na karɓa ni ma. Ina zan ga tumfafi? Siyasa ba da gaba ba, amma ɗan Kwankwasiya ne ni, ɗan siyasa ba da gaba ba.